Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. Yau ma dai gani ɗauke da wata tsaraba zuwa gare ku fi sabilillahi. Yau tsarabar ta ma'aurata ce. Mata, tsarabar taku ce da ku da mazajenku. Wannan haɗi zai taimaka muku ƙwarai da gaske. Wato wannan haɗi na ma'aurata ne kamar yadda na faɗa. Magani ne mai ingancin gaske kuma mujarrabin mai ƙarfi wanda mafi yawa ma'aurata suna fama da wannan irin matsalar. Wato namiji kaga ya kai namiji amma sai kaga a wajen saduwa baya gamsar da matar shi. Daga an fara saduwar aure 'yan mintuna kaɗan sai ka ji mutum ya kawo, shikenan bai iya sake ci gaba kuma. Wani ma ko gobe bai iya komawa, mai yiwuwa shikenan sai bayan wasu kwanaki. Ita kuma a lokacin ne take buƙatar ka. A lokacin da kai ka kawo, domin mata sun fi maza ƙarfin sha'awa, shi yasa mafi yawanci za ka ga mata ba su cika kawowa da wuri ba. Amma namiji kai tsaye daga ya fara ɗan mintuna ne kaɗan wani sai ka ga ya kawo in ba magunguna yake amfani da su ba. Saboda haka muka ga ya dace mu kawo muku wannan laƙani domin ku jarraba shi kuma za ku ba mu labari insha Allahu. Wato wannan laƙani ita matar zai taimaka mata ba za ta daɗe sosai ba ta kawo ba. Shi kuma namiji zai taimaka mishi ya daɗe bai kawo ba. Kun ga a nan ya sha bambam. Wannan laƙanin aikinsa kenan. Ita matar zai taimaka mata ta jima ba ta kawo ba. Shi kuma namiji, ai ita matar zai taimaka mata ba za ta jima ba sosai za ta kawo. Shi kuma namiji zai taimaka masa wato zai jima sosai bai kawo ba. Idan kuna amfani da wannan magani. Amma kafin mu yi muku bayanin wannan magani, idan zuwanku na farko ne wannan channel namu, wato magani a gonar yaro, ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin gudun kada mu sa wani bidiyo ba ku san da shi ba, ba ku gan shi ba kenan. In kun danna ƙararrawar sanarwa kai tsaye duk wani bidiyo da za mu sa kai tsaye za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. YouTube za su sanar da ku. Kuma ku share ɗin wannan bidiyo domin wasu masu amfana. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo. Wannan kenan. Kamar kowane lokaci ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. To abubuwan da za a haɗa dai domin taimakon iyali su ne kamar haka. Za a samu dabino wato busassu. Busassun dabino za a samu daidai misali hakan nan. Sannan sai a samo kanumfari. Shi ma a samo shi wato daidai misali. Sannan sai a samo aya, an san dai aya busassiya, ita ma busasshiya. In aka samo busasshiyar aya, sannan sai a samo wato kwakwar manja. Dabinon nan a samu wanda suka bushe sosai ba masu laushi ba. Waɗanda aka tabbatar sun bushe sosai. Wanda in an daka su za su iya zama wato gari. Idan aka samu wannan dabino wato busassun dabino daidai misali, sai a samu wato kanumfari. Shi ma garinsa za a yi. In aka yi garin dabino sai a yi garin kanumfari. Sannan sai a yi garin aya busasshiya wacce aka tabbatar da in an dake ta za ta zama gari. Yawwa, sannan sai a yi garin wato kwakwar manja. Za a fasa ta. Idan aka fasa ta, wato kwakwan nan ta ciki ita ake buƙata. Ita ce za a dake ta ita ma a tara garinta kamar yadda aka yi garin waƴannan. Sai a haɗa waƴannan gari guda huɗu: garin dabino, garin kanumfari, garin aya, garin kwakwar manja. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne za a haɗa su waje ɗaya. Za ki iya haɗawa da ɗan dama, za ka iya haɗawa da ɗan dama yadda za a kwan biyu ana amfani da shi.
Wato idan aka haɗa waɗannan gari guda huɗu waje ɗaya, sai a samu wato ƙaramin cokali, teaspoon, sai a ɗebo waɗannan haɗaɗɗun gari. Sai a samu madara ta gwangwani ta ruwa, gwangwani ɗaya, sai a zuba wannan garin magani a ciki. Shikenan, sai a yi bismillah a gauraya shi, a yi bismillah a shanye. Idan kuma mutum baya shan madara fa, to zai iya shansa da zuma. Da zuma ma aka fi so a sha shi. Idan baka shan zuma, sai ka sha shi da madara. Madara Peak Milk ta ruwa kenan. Zuma amma za ka sa cokali 5 ne a cikin wannan garin, cokali ɗaya na wannan haɗaɗɗen garin maganin. Sai ka ɗebi zuma ka mai kyau wacce bata da mis, cokali 5, sai ka haɗa su, sai ka cakuɗe, sai ka shanye abunka. Haka za ki yi, ki cakuɗe su, ki shanye abunki. Haka kuma idan da madara ce, gwangwanin madara ɗaya Peak Milk ya isa, sai a zuba shi wannan garin magani kenan, ƙaramin cokali a ciki, sai a gauraye, sai a yi bismillah a shanye. Haka idan sha da madara bai samu ba, za ki iya ko za ka iya, ko in ce za ku iya samun ruwan zafi da zafi-zafin shi, a ɗebi wannan garin haɗaɗɗen magani, sai a zuba shi ruwa ɗan kaɗan daidai misali haka, sai a gauraye, sai a shanye. Amma fa duk ka ji an ce maka magani da zuma, to ya fi ka sha shi da komai inganci, ya fi ka sha shi da kowane irin abu ƙarfi. In ka ji an ce maka magani a sha shi da zuma, to da zuman nan ya fi inganci, za ku fi jin daɗin shi idan da zuma kuka sha. Idan har zumar ba ta samu ba ne, shine aka ce a sha da madara. Ita kuma madara ta fi ka sha da ruwa. Eh, ta fi ka sha da ruwa ita kuma. Saboda haka wannan laƙani mun ba ku shi fi sabilillahi. Idan aka gwada aka ji daɗi, don Allah a sanar da wasu suma. Haka kuma a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati don nuna godiya ga Allah da dace da aka yi da samun magani na gyaran aure. Duk wasu magunguna da muke baku, kada ku mance, in aka jaraba aka dace aka samu waraka akan kowace irin matsala ce, a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada ku mance da subscribe, ya sa muka ƙara tuna muku. Haka kuma ku danna like, ku yi sharing domin wasu su amfana. Haka domin neman ƙarin bayani akan duk wani taimako da muke bayarwa ko wata matsala ta daban wacce ba a jima mun yi bayanin ta ba, to insha Allah za a iya kiran mu a lambar waya 080 36 47 24 02 ko kuma 080 60 49 58 95. Lambar farko za a iya samun mu a WhatsApp, kuma za a iya kira. Haka lamba ta biyu ita kuma ba magana WhatsApp, sai dai a kira kawai. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.